Wannan ishara ne da Malam Bashir Kwamanda ya mai kyau sosai, matuƙa sosai, akan cewa warware waɗannan shubuhohin kusan su ne karatun. To amma mutane da yawa wasu suna zata ana yin hakan ne a matsayin tsokana su. Su haka suke zata. Dan idan babu irin waɗannan abubuwan to ba karatun. Wala ba karatun. Yawa, shi yasa ni nake cewa in dai ba zan yi irin wannan ba to sai dai a bar karatun gaba ɗaya. Warai da gaske. Ina kallon barna dai da ta ci al'umma, ina kallanta in ja baki in yi shiru, wai dan kawai saboda ina tunanin kar ka zage ni ko kar ka zage iyayena. Ka jima baka je kai zagi baka je kai. Saboda haka wannan babu gudu ba ja da baya, babu ran da za mu zo ba za mu warware ta shubaha ba. Daga yanzu Ramadana ta fara har ta fita, saboda Qur'ani ne. Su kuma fada suke da Alqur'ani, kuma watan Qur'ani ne. To saboda haka dole mu ba da kariya wa Alqur'ani ta kowane fuska insha Allah ta'ala. Yau in muka daki tashan yan Shi'a, jibi mu murkusa yan Kalakato, gata a taba yan dariƙa, citta kuma yan Kadiriya su ji wa jikinsu. Haka za mu yi ta yi har Allah madaukakin sarki ya kawo mana mafita. Yawa, aikin manzon Allah kenan da ya ta yi. Yawa, ba yi ganin wata barna ballanta yi shiru akan ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wata barna da take bayyana ya ganta kuma ya ce zai yi shiru. A'a. Yawa, so aikin da kuma malaman ya kamata dama aikin su kenan. To amma sai suka koma wai su suna gudun zagi. Yawa, kaga je kana ta tara kanka abokan gaba, ko kuma kowa ya zamo a cikin gari kowa ya tsane ka. To ka tsana mana, sai me? Muna rayuwa saboda kai ne? Wallahi malam, ni wallahi abin da yana bani mamaki shine, to dan ka tsane ne sai me? Wai cina hannunka yake? Ina neman wani abu a wajenka ne? A matsalan ka ne wannan, ai kai ta shafa wannan kes ɗinka ne wannan. Ni wannan laya ta duk sharan fi ra'asi. Yawa, iyaka kawai abin da ya kamata matasan malamai ko da yaushe ni nake gaya musu shine ya kamata ne su canja tsarin da manyan malamai suke kan shi. Shine manyan malamai sun riga sun lalace yanzu, da yawa daga cikin su sun riga sun yi nisa. Yawa, ko a jiya muna magana da wani bawan Allah ne ya turo, wai ya turo ya ga gayyaci wasu malamai za a je a sha ruwa a gidansa. Yawa, suka yi ta kiran namban wayata ba su samu ba, sai daga baya kira ni, wallahi malam muna abin nan ya an ajiye maka kujeranka aka wai za mu je shan ruwa. Ha, na ce masa shan ruwa, shan ruwa. Na ce amma kai har yanzu ma baka ma fahimce ni ba. Ni ne zan je maka shan ruwa gidan dan siyasa? Ni zan je maka shan ruwa gidan dan siyasa? A lalle baka fahimce ni ba, baka ma san ina na dosa ba kwata kwata. Wala baka fahimce ni ba, a baka fahimce ni ba, baka ma gane ni ba kwata kwata kai. Na ce masa ku je can ku karata, amma ba ni dan siyasa da dai gayyace ni je shan ruwa gidansa ne. Insha Allah ta'ala, Allah ya tsare ni daga wannan. Yawa, ba mun shiga harkan malanta ba ne dan mu nemi kuɗi da karantarwa ba, a ko kuma dan wani dan siyasa ya san kana nan ba. Yawa, mun shiga ne domin wayannan matsalolin. Abin da yasa na shiga babin da'awa kenan. Ina fa lecturing fa, ina lecturing lokacin da ban shiga wannan rigiman ba. Ina lecturing na ga wannan rigiman ana neman lalata addini. Yawa, shirun da muke yi bashi da amfani. Muka taso muka zo muka shiga. Ba na shiga ba ne ni dan a bani motan hawa, ba na shiga ba ne dan wato ainihin dan wani dan siyasa ya sanni ba. Abin da ya kawo wani addini na zo yi wa aiki ne. Yawa, ku da kuke ganin naku yi ta zuwa a baku manyan riguna ku je can ku karata, amma wallahi ni ba manufata ba kenan. Yawa, saboda haka ni ba da kes da wani, ko kaga ya ce da gidan shan ruwa ba zan je ba, ka je can ka karata. Yawa, talaka dan uwa nan ya gayyace ni na ga zan iya zuwa, dan uwana ne mai dattin hula iri na. Yawa, to shine ya san idan na je jiya yau tare muke. Amma la ba wani dan siyasa, ba wani dan siyasa in Allah ya da ni zai gayyace ni ya ce wai in je gidansa wajen sha ruwa, yazo kana shooting dina, wallahi ƙarya kake yi. Yawa, a'a, ba kan haka aka gina mu ba. Yawa, me zaka bani? Apple nawa ne apple din? Ina ce 800 ne. To ba za ka je ka saya ka ci ba saboda kwaɗayi kawai. Kawai alhaji wane, honorable wane ya gayyace mu mun je shan ruwa, an gama an baku 50,000 50,000 ko 30,000 30,000, sai kuma yaya? Sai me? In dai wallahi matasan malamai ba za su tsarkake zuciyarsu akan wannan abun ba, ba za su tsarkake zuciyarsu akan wannan abun ba, ba za su tsarkake zuciyarsu akan wannan abun ba, wallahi tallahi addinin musulunci na cikin wani hali, wallahi wallahi na cikin wani hali malam. Kai wai ba za ka iya haƙuri da abin da Allah madaukakin sarki ya baka ba? Ka zauna a gidanka ka sha ruwan kununka, ka ci dabinonka guda ɗaya, ka haƙura, shikenan. Dole sai ka je gidan ɗan siyasa ka ci kaza. A lalace malam, a wulakance, a je a haɗa ku da ƴan wiwi duka a wajen shan ruwa guda ɗaya. A yi ta bidiyon ku ana ɗaukan ku ana yaɗa wa duniya. A wulakance, kaskanci kawai. Ko ba za ku gane waye ku ba a cikin al'umma. Ku saya wa kanku mutunci tunda ba za a saya muku ba, ba za ku san wannan ba.
Yawa. A lokacin da suka zo za a raba ragunan lahiya wancan shekaran, suka kira ni, ce ba zan je ba. Wallahi wanda ya je shi ya zo yake ga mu, ya ce wallahi malam gwada da baka je ba. Ya ce ka san Allah da mu da yan wiwi da yaran yan siyasan nan duk a kwalle aka haɗa mu duka. Yawa. Kuma ana rabawa ana ɗaukan ku. An baka yi, an baka ragon ka zo fita ɗauki 50,000 na mai a baka. A hall ɗaya duka aka tattara ku. Wallahi wannan kaskanci ni ba zan iya ɗaukan sa ba. Wallahi tallahi ba zan iya ba. Allah ya san cikin zuciya na. Yawa. Allah ya tsare mu daga mutuwar zuciya irin wannan. Yawa. Wallahi gwandan zauna ban yi lahiyan ba. Yawa, ya ce mutu wai kai yanzu kana da ragon? Na ce a'a, ban yi lahiyan ba. Allah bai bani daman da na yi ba a wancan lokacin, amma kuma wallahi ba zan je cikin wannan kaskancin ba. Wallahi wallahi gwandan hakura da lahiyan gaba ɗaya. Shine. Yawa. Malamai sun rayu cikin izza, magabatanmu na ƙwarai, ko kun zo kun mai da hidiman addini hidiman neman kuɗi, hidiman cin abinci a wajen ku. Tir wallahi tallahi. Yawa. Allah ya sawaki, Allah ya keɓo bayi, inji shugaba Sani Yahaya Jingir, Allah keɓo bayi. Shine Allah ya samu dace. Insha Allah ta'ala malam za mu yi iya namu, saura mu barwa Allah. Na'am malam.
Ya kamar Allah ya saka da alheri.
Na'am. Amin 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 malam.
Lokaci nakan ga su malaman sukan ɗan sassauci saboda wai su gamsar da al'umma ne.
Na'am. Na'am.
Alhali kuma manzo Allah ma har ya mutu an ce bai gamsar da
Bai gamsar da kowa ba sosai.
Nakan ji mamaki yadda suke ta kan
Kwana ake wannan zigzan ake.
Abin ya damu abubuwan da ya fito an ce Quranic Convention ko matsayinsa ne a shari'a wannan da
Yawa. Eh. Na maganan Quranic
Eh,
Quranic Convention. To mun tura musu tambaya da aka fito aka ce mun gane, muka ce mu dai ba mu gane ba.
Yawa. To.
Yawa, ba mu gane ba, a fito a yi bayani fili. Yawa, sun turo yaransu sun zo sun yi magana akan ba ne saboda mene? Saboda ba a jingina shi zuwa ga addini ba. To idan ba a jingina shi zuwa ga addini ba, me yasa aka sa masa suna Qur'ani? Akwai wani abu a cikin addini da ya kai matsayin Qur'ani ne? Me wai me yake shikin addini tukunna? To ka Quranic Convention ko Quranic Festival, kuma ka zo ka ce ba addini ba ne. To kuma asalin tushen addinin mu littafin da kake magana kansa ne. Fa ma za ba adal haqi illa dalal ne kawai malam. Wallahi fa ma za ba adal haqi illa dalal ne. Haka suka je suka turo wani yaro ya zo ya ta bayanin sa na shirme a nan Isha FM, ya kare ya tafi. Yawa. Wallahi ba ku da madogara da za ku iya kare Quranic Convention. Malaman sunna kawai su yi iya bakin yin su, su cire wannan kwaɗayin, su je kawai su yi hidiman su. Ita ce kawai gaskiyar magana. Saboda idan ka lura duk suran da bid'an maulidi ta ɗauka, Quranic Convention ta ɗauke shi. Malakul Muzaffar sarki ne wanda aka kawo masa maulidi, shi ya ɗauke ta. Ubaidullahi ibn Qaddah shi ya wato ainihin fito da fikira bayan hijirar manzalar shekara 402. Malakul Muzaffar ya ɗauke ta fa har ta dawo yadda take a yau. Yau Quranic Convention wani ne ya fito da fikiran, sarkin musulmi ya ɗauka. Kaga abun?
An ce ana yin Indonesia.
Yawa.
Gar maulidi ma ahli sunna ba su zuwa, amma
Shine da wani ya zo ya ɗauka wannan zai fara kwane, da wani ya zo ya ɗauka yanzu duk suran da bid'ar maulidi take ɗauka, Qur'an Convention tana ɗaukansa. To sai muka ce tunda sun ce ba za a ce bid'a ba, a fito alaniyatan a bayyana wa mutane. Abu baya zama bid'a sai an ce addini ne, to su fito su ce ba addini ba ne, biki ne. Ka ji ɗaya? Kazalika wanda ne ɗauki nauyin kuɗin ya bayar da biliyan 16 ko biliyan 36 ko 40, a fito a ce masa idan ya bayar babu lada dan bid'a ne. In yayi ba lada. Saboda bid'a idan abu baya zama bid'a sai idan ka yi shi a matsayin zaka samu lada, to a ce masa idan kai ba lada, mu gani zai ba da kuɗin? Zai bayar? Yawa. Shine. Eh, lalle bid'a ba ta zama bid'a sai da shurut, sai an jingina abun zuwa ga addini, kuma sai idan an yi ana fatan za a samu lada. To a fito a gwada wa duniya lalle abun biki ne ba addini ba ne. Kaji ɗaya? Sannan duk wanda ya ba da kuɗinsa babu lada, shikenan wallahi za su je su yi abinsu, kuma wallahi mu ba za mu ƙara magana ba. Ina faɗa wancan lokacin, wallahi na ce ba za mu ƙara magana ba. Wallahi idan kowa zai shiga cikin malaman suna, wallahi ba za mu yi magana ba. Me dalili? Saboda mun san ba addini ba ne, kuma sannan idan an yi ba za a samu lada ba, kuma sannan idan ƴan ɗariƙa suka taso mana mun san yadda za mu yi mu murƙusa su, ba su isa su haɗa abun tare da mene ba, tare da maulidi ba. Da za mu ce waɗanda suka yi sun ce ba addini ba ne, biki ne, kuma sannan idan an yi ba za a samu lada ba. Ko kuma ku fito ku ce maulidi ba addini ba ne, biki ne, in an yi ba za a samu lada ba.
Shi ke fa magana.
An yi balance.
Idan ta yi balansin muka ce wallahi shugaba Balalau idan ya fito ya faɗi wannan magana, magana ya ƙare. Shi kenan, ba wata magana bayan wannan. Ba wani magana bayan wannan. Kuma mu ba za mu ƙara magana ba. Ba za mu sake magana ba. Amma wallahi ko kai ka haifi duniya, ko kai ka haifi duniya ba shekaru ba, ko kai ka haifi duniya na Allah ka fito ka zo ka kace za ka sa wani abu a cikin addini, wallahi muna kallon ka, wallahi baka isa ba. Wallahi tallahi iya abin da Allah ya ba mu wallahi sai mun yage ka da shi. Ka san wannan. Ba shugaba ba, kowaye kai, in dai a cikin addini ne. Yawa, saboda sun fito suna maganan banza akan cewa wai ai ire-iren mu wa matasan malamai suna ta hawa kansa, suna wasu maganganu. Shi lokacin da yake hawa kan malamai a farkon Izala ya kai shekarun da muke da shi yanzu ne aka ce maka? Wallahi bai kai ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu da kake gani, abun nan Ibnu Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu ya fara da gargazan bid'a da hawa kan malamai tun shekaransa 22. Shekaransa 22 lokacin. Imamu Malik ya fara dukan bid'a bai kai shekara 30 ba. Imamu Shafi'i haka. Ahmad bin Hanbal shi kadai ne aka ce sai dai kai kusan shekara 40 tukunna. Abu Hanifa haka. Abu Hanifa. Ni ko a ido yanzu ka kalla ka san dai na fi shekara 22 ai. A to a gaskiya ne ai mala. Yawa. Magana ake ai ta gaskiya. Idan an fara sun rasa abun fada sai su koma shekarunka bai kai kai magana a kansa ba. Shi shekarunsa ya kai magana kan Qur'ani, tsakaninsa da Qur'ani shekara nawa? Eh, ka ji wani maganan banza dai mala. Shi tsakanin shi da Qur'ani shekara nawa? Mutum ya je ya kawo wani abu a cikin addini, a zo ana magana akan addini, kana magana wani shekarun mutum bai kai magana akan sa ba, to waye shi? Shi waye? Ka san shi sanadin me? Ah, ba sanadin addini ka san shi ba, sanadin Qur'ani da sunna. Yanzu da ya zo zai bata sunnan sai mu gan shi, sai mu bar shi saboda muna tsoron sana da shekaru, wallahi bai isa ba. Ka kai masa sako ya kai har gaban sa. Wallahi ko jibi suka dawo da su sake wankin kwalliya wa Qur'an Convention, wallahi tallahi za mu hau kansu. Ka ji wannan. Yawa. Yawa, duk wanda zai taba sunna muna raye, na rantse da Allah sai inda mai ya kare. Amma in ka je kana rikici tare da malamin mu can taɓare tsakaninku. Yawa, in kai abin da ya taba sunna ne tsakaninka da malamin mu, mu shiga. Idan baka yi abin da in tsakaninku ne kuke rikicin ku, kuje can ku karata. Amma in dai wallahi ka taba sunna duk shekarunka, duk shekarunka, na rantse da Allah ba za mu barka ba. Wallahi duk wani malami ma ya san wannan. Saboda mun ai ko jiya na faɗa mana ce mu ba yaran kowa ba ne, yadda Albani yake faɗa. Yawa, ba mu shiga harkar sunna saboda mu zamo yaron ka ba. Mu ba yaran kowa ba ne, balantana ka ce da ka ba mu sai kula. Yawa, mu ba yaran kowa ba ne. Ka san wannan, a gaskiya ne ai. Yawa, mu ba yaran kowa ba ne, balantana ka ce bari ka ɗauko sai kula ka zo ka ajiye mana. Baka isa ba. Yawa, kuɗin mu, ilimin mu, baka biya mana kuɗin makaranta ba, datan mu in bai maka ba ne kar ka kalla. Shine kawai. Yawa. Amma baka isa ka ce wai daga gefe zaka ba da sai kula ba, ƙarya kake wallahi. In ka yi barna wallahi sai mun faɗa. Yawa, wannan ita ce gaskiyar magana. Kuma da haka sunna ta zaunu. Yawa, saboda haka kawai malaman sunna ne sun samu matsala, sun samu zamiya. Yawa, kuma sai ana yi ana taro su. Wannan shine, in ba ana tare tare ba akwai matsala. Ai ba tsoron Allah yake sa su bar wani abun ba, tsoron me zai faru a social media ne. Eh, me za ku ce abu kaɗan yaran nan sai sun yi magana, yanzu yaran nan nasu saka a gaba. Yawa, to haka yafi. Kayi muna kallon ka, mu kuma Allah ya ba mu bakin magana, iyakanta kenan, kuma za ka ji. A sosai ƙwarai da gaske, ai suna gasuwa, in ba su gasuwa ai abu ba zai dame su ba. Ah, haba malam. Ya ai sai an zo magana ne kawai su fara magana, ai yaran ai malaman social media ne, kai kuma malamin talabishin ne kai. Shine bana sosai. Ya ana fara magana sai ai yaran malaman social media ne, idan social media nan. Eh, mun ji malaman social media ne mu, kai kuma malamin talabishin da ba a kallo yanzu. Shi yasa ya kaje ka kana ta Allah Allah ka ebi yan midiyan ka biya su kuɗi, amma duk da haka naka midiyan baya tafiya, hankalinka na tashi. Amma kuma idan kaga ana isar da sako a social media kuma ka zo kana magana wai malaman social media ne. Shine nace musu da kuke ce malaman social media, matasan malamai masu ƙoƙari a social media, kuke ce musu malaman social media, kai babban malamin da ka sayi waya na 400,000, 700,000, me kake yi da shi? Me kake kallo? Kana crypto ne? Dan crypto ne kai? A to in malami ya zama dan crypto ne sai ya fito zai faɗa ai. In kai dan crypto ne sai musamman idin kake kana danne danne kenan, kana latsa latsi. Amma ka saya ne kai ma kai social media da shi. An zo kuma an shiga social media ana isar da sako, ka ce wai social media. Yawa, saboda yanzu talabishin ba mutane ba su damu da shi ba. Yawa, To sai ku daina hawa social media, ku koma jikin talabishin ɗin ku, ko malaman talabishin ne, mun yadda mu malaman social media ne, ku ko malaman talabishin. Ku je malaman talabishin. Yawa, li yuhikka Allahu al-haqqa wa yubtila al-batila walau kariha al-mujrimuna. Bal naqzifu bil haqqi ala al-batil fayadmaghuhu fa idza huwa zahiq wa lakum al-waylu mimma tasifun. An riga an haska, Allah ya kawo lokaci ne dara dara. Gaskiyar da kuke boyewa kuka lalace, gaskiyar da kuka bayyana ta shekara 30 yanzu kuke ɓoye ta, to Allah ya kawo lokacin da za ta sake fitowa. Haka Allah yake lamarinsa. Ba wanda ya isa ya rufe sunna, ya mata rufa rufa, ya mata dungu. Babu wanda ya isa wannan. Sunna ka zo kana mata dungu, kana mata wani walan keluwa, ba a mata haka. Sunna dara dara ce. Hantsi ne daga gidan kowa. In ka ɓaci sai ta ajiye ka a gefe ta ɗauko wani. Ko mu muka lalace Allah zai ɗago wasu ne. Haka abin yake. In ba za ka yi ba ne ba da waje kawai. Saboda haka Allah ya taimake mu, su kuma Allah ya shiryar da su. Allah ya sa su gane. Allah madaukakin sarki ya sa mu gane. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka. Amma a maganan wato ainihin karantarwa babu maganan zigza, wannan shine daidai. Kuma a gaya ma mutane gaskiya kawai. Zuwa al'umma tana bukatan gaskiya ne. Bari Allah ya kai mu gobe. Karatun da muke a nan da suke ganin kamar tsokana ne, akwai wata bayar Allah da ta yi ishara, ina ga zan sa muku sautin kuji. Wallahi tallahi karatun yana taimakon mutane da yawa. Wallahi tallahi. Yawa. Akwai mutane, akwai wasu ƴan uwanta da suke ƙauye. Ko jiya maganar da kake jin ina yi akan cewa idan mutum ya fita da riga na ce zai mutu ɗin nan, sanadin maganar kenan da yasa nake yi. Yawa. So suna bibiyan karatu, an sassa musu shubuha. So sai malaman ɗariƙan ba su da hujja, sai suke bi suna cewa ai in ka fita a cikin mutuwa za ka yi. Saboda bai da abin da zai kare kansa. Babu. Mala. Yawa. Sai suke ce masa wai in ka fita a ɗariƙa mutuwa za ka yi. To shine jiya nake faɗa, idan sun isa su kashe mu mana mu. Ai mu mun zaɓe musu ciwon ido. Yawa. Inda dai a ce da waɗanda za su kashe, ai na ga mu ne fes. Yawa. To amma mutuwan mu da rayuwar mu baya hannunsu. Ba wanda ya isa maka wani abu sai abin da Allah ya rubuta maka. Yawa, wallahi tallahi. Shi yasa ko rashin lafiya kaga mun samu kanmu a ciki, wallahi kar ka zata wani shehu ne. Ah, wallahi Allah yana. Wa iza maritu fa huwa yashfin. In mun yi rashin lafiya shi yake shi zai warkar da mu. Allah ne. In kaga mun samu kanmu a cikin wani jarabawa to Allah ne. Lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Amma wayannan tsummo karan shehunan nasu, tsumman kan bola ma fi su amfani. Yawa. Ya fi su amfani. Aka duba Hayatu Gausi Zaman na Shehu Inyasi da aka rubuta. Shehu Inyasi in ka bijire masa ya zaka mutu. Amma yayansa ya kore shi a gari da majajjawa, ana jifansa har kafansa aka fasa da majajjawa, amma yayan haka ya gama mulkin salami lafiya, shi bai mutu ba. Gausun fa aka fasa masa kafa, aka fasa mar kai, da shi da ɗalibansa a 15 suka fita. Gausun da ake cewa an ka saba masa da aka mutu, to shi ma ba takalmi ya bar cikin kaulaha, ba takalmi da shi da ɗalibansa suka bar gari. Aka fasa kafansa, ana jifan su majajjawa, ana musu majajjawa suka bar gari. Suka ja gefe, suka je suka share wani waje, suka yi gida a wajen, suka zauna gefen gari. Yayansan kuma ya gama mulkinsa tsaf kafin tukunna. To sai kuma yaya? A wai sai yaya?